Martaba FM kuke kallo da sauraro akan adireshinmu na intanet martabafm.com da kuma YouTube Martaba FM gami da Zeno FM. Muna nan a shafukan sada zumunta, musamman shafin Martaba FM da ke Facebook. A cikin shirin za ku ji cewa a jihar Kano da ke Najeriya, a yau Laraba ne kotun sauraron ƙararrakin zaɓen gwamnan jihar za ta yanke hukunci. Za kuma mu je jihar Kaduna a Najeriya don jin halin da makarantar kimiyya da fasaha ta jihar ke ciki. Farashin ɗanyen man fetur ya yi tashin da bai taɓa yi ba cikin watanni 10 a kasuwar duniya. To sai ku gyara zama domin shan labaran duniyar da kuma rahotannin da muke ɗauke da su. Sunana Umar Rabi'u Inuwa zan gabatar. A yau Laraba ne kotun sauraron ƙararrakin zaɓe ta jihar Kano za ta zauna domin yanke hukunci kan ƙorafi game da zaɓen gwamna na Kano. Jam'iyyar APC reshen jihar Kano ce ta shigar da ƙara gaban kotun ƙorafe-ƙorafen zaɓen jihar, inda take ƙalubalantar nasarar Abba Kabir Yusuf na jam'iyyar NNPP a matsayin gwamnan Kano a zaɓen 18 ga watan Maris ɗin 2023 da ya gabata. APC ta yi zargin Abba Gida Gida bai ci zaɓen gwamnan Kano da halastattun ƙuri'u ba, ta kuma ce akwai ƙuri'un da aka soke, waɗanda yawansu ya zarce ratar da ke tsakanin ƙuri'un da Abba Kabir Yusuf da ya samu da mai biye masa Nasiru Yusuf Gawuna. Wani ƙorafi da APC ta yi shi ne wanda aka ayyana cewa ya ci zaɓen babu sunan shi a cikin rijistar jam'iyyar NNPP, kuma jam'iyyar NNPP ba ta gudanar da zaɓen fitar da gwani ga masu neman takara ba kafin zaɓen gwamnan Kano ba. Shari'ar ta ja hankalin al'ummar Kano da ma wajenta. Gamayyar jami'an tsaron a jihar ta Kano sun gargaɗi dukkan masu shirin tayar da hankali bayan kammala hukuncin kotun sauraron ƙararrakin zaɓen, suna masu cewa ba za su ɗaga wa duk wanda suka kama ƙafa ba. Ɗan takarar shugaban ƙasa na babbar jam'iyyar adawar Najeriya PDP, Abubakar Atiku, ya ɗaukaka ƙara a gaban kotun ƙoli, inda ya nemi soke hukuncin kotun sauraron ƙararrakin zaɓen shugaban ƙasa da ya tabbatar da nasarar Bola Tinubu a zaɓen 2023. A wata takardar ɗaukaka ƙara da ɗan takara na PDP ya gabatar bisa wasu dalilai 35, Atiku Abubakar ya ƙara da cewa kotun ta yi manyan kurakurai da rashin adalci a binciken da ta gudanar. Ya kuma yi iƙirarin cewa hukuncin da kotun ta yanke bai yi daidai da ainihin ƙarar da ya shigar ba. Atiku ya ƙara da cewa ya kamata kotun ta soke zaɓen shugaban ƙasa da aka yi ranar 25 ga watan Fabrairun 2023 saboda rashin bin dokar zaɓe ta 2022. A kwanakin baya ne kotun sauraron ƙararrakin zaɓe ta shugaban ƙasa ta tabbatar da nasarar shugaba Tinubu, inda ta yi watsi da ƙarar jam'iyyun PDP da LP da kuma APM waɗanda suka shigar gabanta suna neman kotun da ta rushe nasarar Tinubu, inda suke ƙalubalantar sakamakon zaɓen. Kada dai ku sha'afa, kuna shan labaran ne daga nan Martaba FM mai watsa shirye-shiryenta a intanet. Farashin man fetur a duniya ya yi tashin da bai taɓa yi ba a cikin watanni 10. Farashin gangar ɗanyen mai na Brent ya tashi zuwa sama da dalar Amurka 95 a jiya Talata. Tashin farashin ya zo ne bayan rage yawan ɗanyen man fetur da ƙasashe biyu mafiya fitar da man fetur suka yi, wato Saudiyya da kuma Rasha. Hukumar kula da makamashi ta duniya ta yi gargaɗin cewa ɗanyen man zai yi ƙaranci nan da ƙarshen shekara. Farashin man fetur ya tashi zuwa dalar Amurka 120 kan kowace ganga bayan mamayen da Rasha ta ƙaddamar kan Ukraine a shekarar da ta wuce, sai dai ya sauko zuwa dalar Amurka 70 a cikin watan Mayu. To idan muka koma Najeriya, bayan rahoton Martaba FM kan koke-koken ƙungiyoyin ma'aikata na makarantar kimiyya da fasaha ta Nuhu Bamalli da ke Zaria suka yi a makon da ya gabata game da matsalolin da makarantar ke fuskanta, gwamnatin jihar Kaduna Ta yi zama da wakilan ƙungiyoyin, kuma har an fara samun biyan buƙata kan wasu muradan ƙungiyoyin. Daga jihar Kaduna ga ƙarin bayani daga wakilinmu Mu'azu Abubakar Albarkawa.
Idan dai mai saurare zai iya tunawa, a ƙarshen makon da ya gabata ne muka ba ku labarin halin da makarantar kimiyya da fasaha ta Nuhu Bamalli da ke Zaria ke ciki, saboda kokawa da gamayyan ƙungiyoyin makarantar suka yi akan muhimman matsalolin da ke damun makarantar, musamman ma na rashin tsaro da rashin wadatattun kayayyakin koyo da koyarwa da kuma ciyayi da yi wa makarantar katutu, wadda haka yake kawo koma baya a ta fannin koyo da koyarwa na harkokin makarantar. Da jin wannan koke ne sai gwamnatin jihar Kaduna ƙarƙashin jagorancin kwamishinan ilimi na jihar Kaduna Mainan Zazzau Farfesa Muhammad Sani Bello ya yi zama da ƙungiyoyi daban-daban na ma'aikata na makarantar da suka tattauna akan batutuwa da dama, musamman akan matsalolin. Bayan kammala taron, na tambayi shugaban ƙungiyar malamai na makarantar, wato ASUP, Comrade Usman Shehu, kan sakamakon taron da muhimman abubuwan da suka tattauna da kwamishinan ilimin.
Mahimmancin abin da ya taso da kuma mahimmancin da gwamnatin nan ta ɗauka na fannin gyaran ilimi, wanda mun gani da abin ya faru jiya Lahadi ƙarfe 2, kwamishina ya gayyace mu ofishin shi a Kaduna, wanda mun zauna da shi mun bayyana mai duka wa'annan koke-koke, illan rashin fund, rashin samar da kuɗin gudanarwa, da tsayar da jarabawa da yake yi, da kuma presentation na sakamakon jarabawa, da kuma wa'ansu bukatocinmu ma na shekara 65 na malamai da wanda ba malamai ba, wanda tun 2012 a duk Najeriya an aiwatar da wannan abu, mu kaɗai ne ba mai ba. So mun gabatar da shi, da kuma abu issue na maganan salary confocus, kan maganan kuɗin gudanarwa. Shi kan shi kwamishina ya yi mana alkawari, ya ce insha Allahu nan da sati guda za a samar da kuɗin da za a presenting result da kuma a jarabawa mai zuwa.
Su ma shugabanni na ƙungiyar ma'aikata wadda ba sa koyarwa da ƙungiyar manyan ma'aikata na makarantar sun yi ƙarin bayani ne akan sakamakon zaman nasu.
Comrade Mahmud Aliyu Kwarfa. Eto mun an kira mu emergency meeting na gaggawa da kwamishinan. A wajen da muka zauna, muka tafi can Kaduna, muka sami kwamishina, ya yi mana bayani akan cewa gwamnati bata ji daɗin abin yi ba, saboda ta riga ta sakin ma sojoji din su za a biya su nan farkon bashin da suke biya har zuwa ƙarshen shekara.
Da yake ƙarin haske kan inda aka dosa, musamman kan alƙawuran da kwamishinan ilimi na jihar Kaduna Farfesa Muhammad Sani Bello yi, shugaban makarantar kimiyya da fasaha ta Nuhu Bamalli da ke Zaria, Injiniya Dr. Muhammad Kabir Abdullahi, godiya ya ga kwamishinan da kuma gwamnatin jihar Kaduna saboda samun wannan dama har aka zauna aka kuma ji koke na ƙungiyoyin game da alƙawarin share musu hawaye akan matsalolin da ke damun su.
E, tabbaci shine kamar yadda na faɗa, maganan tsaro an biya, so kuma maganar kuɗaɗen da muke buƙata don gudanar da abun nan yanzu mu ake jira. Gwamnati ta ce mu je mu rubuta mata kawo karanta sanarwar da su a ƙungiyar malamai suka bayar cewa an musu izini su kawo a rubuce buƙatun su na ƙarin albashi da kuma ƙarin shekaru na aiki daga 60 zuwa 65. A gwamnati ta ba mu wannan dama, amma ta sa wasu ƙa'idoji cewa za ka iya kai 65 amma sai kana da digiri na uku, wato PhD, kuma sai ka same shi kafin shekarun ka na haihuwa su wuce 52.
Da wannan dai ma iya cewar barazanar da ƙungiyoyin suka yi a makon da ya gabata na shiga yajin aiki matuƙar aka kai mako guda ba a cika musu alkawarinsu ba yanzu ya kau, saboda matakan da gwamnatin jihar Kaduna ta ɗauka da kuma yabawa da ƙungiyoyin suka yi. Ƙarshen rahoton kenan, Mu'azu Abubakar Albarkawa ɗauke da rahoton.
Da haka muka kawo ƙarshen labarai da rahotannin na wannan safiya. Kai tsaye za ku iya tafka muhawara ko bayyana ra'ayoyinku a kan labarai da rahotannin da kuka ji a shafin Martaba FM da ke Facebook ko kuma adireshinmu na YouTube Martaba FM. A madadin Suleiman Ibrahim Modibo da ya tace shirin, Sadiq Muhammad Umar ya shirya. Ni da na gabatar, Umar Rabi Inuwa, ke fatan sake kasancewa da ku a wani lokacin.